Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake a cikin wannan sabon darasi, session 2, wanda za mu ɗora a kan darasinmu na baya wanda muka gabatar da gabatarwa game da yadda tsarin ajin zai kasance da kuma abubuwan da za mu gudanar. Sannan kuma abu ɗaya da na manta ban faɗa ba a bidiyon farko shine game da abubuwan da za mu yi amfani da su a nan. Na yi ƙoƙarin na taƙaita rubutun da yake cikin wannan darasi, amma dai akwai abubuwan da ya kamata nake so na yi amfani da su, kuma wataƙila wanda yake da sha'awa zai iya dakatar da bidiyon ya kalli abubuwan da suke ciki, ko da yake dai babu a gutsutsure a gutsutsure suke. Amma dai saboda wannan ɗin bai zama ready ba, ina so idan na samu complete lecture note ɗin zan saka shi shi ma yanda za a iya downloading ga wanda suke da buƙatar hakan. To rashin samun wannan shi sa ban yi slide wanda yake taƙaitacce ba wanda zan yi amfani da wannan. To don haka na ɗan nemi balance tsakanin rashin slide da kuma rashin lecture note. So abin shi sa text ɗin ya ɗan yi yawa, rubutun da yake ciki. To wannan dai ci gaba ne ga abin da muka yi. Sannan kuma duk wani reference da ya kamata ya amfani da shi, shi ma idan lecture note ɗin ya zama ready za mu saka references ɗin da suke an yi amfani da materials ɗin da suke ciki, wasu daga cikin lecture note ɗin. To a wannan dai darasin za mu duba abin da ake cewa computer basics, abubuwan da suke da mahimmanci ko kuma wanda suke da sauƙin fahimta game da computer, wanda suke su suka ta'allaka suka yi abin da ake cewa computer. A cikin wannan darasin abin da za mu duba a na farko shine wannan gabatarwa ta gabata, sai kuma za mu duba computer technology, a historical overview, wanda za mu duba cigaban da aka samu na ɓangaren hardware development, wanda ya fara daga vacuum tubes to VLSI, very large scale integration. In fact, akwai ultra large scale ma dai da ban yi capturing a nan ba, amma dai wannan ya danganci hardware development da aka samu na computer. Sannan kuma akwai software, shi ma za mu ɗan duba ci gaban da aka samu da ɓangaren software da kuma wane irin ci gaba aka samu a wannan zamani namu da muke ciki, da kuma mahimmancin da ita computer, wanda kowa ya riga ya sani, amma dai za mu ɗan ƙara highlighting some of the important abubuwa da suke cewa computer ta na taimakawa wajen gudanar da wannan abubuwa. To wannan su ne dai abubuwan da za mu duba. To computer basically na'ura ce wacce Bahaushe, kamar yadda Bahaushe ke cewa na'ura mai ƙwaƙwalwa. To tana da, ma iya cewa tana da dogon asali, tunda yawancin mu nan dai ta girme mu sanda ta taso aka fara samun idea ɗin a yi amfani da ita. Kuma abin da ya ƙunshi computer, akwai abin da ake cewa hardware, akwai kuma abin da ake cewa software. Yanda za ka fahimci wannan dai, hardware dai shine wani ɓangare na computer wanda za ka iya gani kuma za ka iya taɓa shi. Shine gangar jikin computer, duk wani abu da yake za ka gan shi. Software kuma abu ne da ba ka iya ganinsa amma yana nan. Kamar dai abin da za a cewa shine kamar shine ran computer ɗin, shi yake sa ta ta yi wani abu. Idan akwai software, akwai hardware babu software, to software ba abin da za ta yi. Idan akwai software babu hardware, software ba abin da za ta yi. To don haka me ake cewa ɗan juma ne da ɗan jummai, dole sai ɗaya yana nan ɗaya zai yi aiki. Idan ɗaya baya nan to ɗaya kamar ma shi ma baya nan ne. To don haka sai ka same su wannan haka. To don haka ci gaban su yawanci da haka yake tafiya, a tare suke tafiya. Yanzu computer da muke amfani da ita, ita ce ake cewa digital computer. Digital computer ita ce computer da take amfani da kalmomi, ko kuma in ce digits, two digits.
Digital computer from this word digit. Digits kuma sun kama da abin da ake cewa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 har da 0. To wannan shi ake cewa digit. To amma ita computer daga cikin wannan digit ɗin, wannan guda biyun kaɗai take amfani da su. Well, bari in dawo da 0 ɗin nan ta zama tana nan. Wannan kaɗai take amfani da su. Duk wani abu in ba a wannan ɓangaren aka mata amfani da shi ba, 0 and 1, 1 and 0 shi ne take amfani da shi. Kuma duk wani abu da za ka saka mata sai an mai da shi ya koma ta da ma'anar 0 da 1 kafin ita kwamfuta ta fahimci abin da ake cewa. To a taƙaice wannan shi ita ake cewa digital computer saboda tana amfani da 0 da 1. Wannan 0 da 1 ɗin, duk wani abu da za ka iya sarrafa shi ta abu ɓangare, a ce 0 kamar ka ce kunna abu, kashe abu, 1 kuma kamar kunna abu. Kamar dai makunnin fitila da zaka ga akwai on, akwai off. Idan ka danna ka kunna, idan kuma ka ƙara danna ƙasa ka kashe. To a haka wannan matakan da su ake amfani, ake jejjera su, ake jejjera su, ake shiryawa kwamfuta take fahimtar abu. Duk wani abu da kake gani kwamfuta na fitar da shi, ita a gurinta wannan sequence of this 0 and 1, 0 and 1, ya danganta da yadda aka yi aka shirya su, ita a haka za ta. Yanzu a haka mu wannan is somehow meaningless to us, amma ita kwamfuta ta san me aka rubuta a wannan. Yanzu kana yau nan za ta maka translating, ta san menene. Kaga dai kawai daddannawa ne, amma da ita ta riga ta fahimci cewa wannan okay, wannan ai watakila ma yana nufin yanzu ƙarfe kaza misali ita a nata yaren. To su wannan bits ɗin su ne ake cewa ake amfani da su a representing data. Data in computer could be anything, could be numeric, could be letter, could be alphanumeric. Alphanumeric shine wanda yake haɗa da number da kuma letter. Number ita ce kamar ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar haka. Letter ko kuma alphabet su ne kamar su A, B, C, D, E, F, G haka su ne. To idan aka samu haɗin wannan lambobi su ake cewa alphanumeric, ko kuma kawai su zama na alphabet ne, ko kuma special symbols. Special symbols shine za ka iya cewa misali irin su wannan, su at, su hyphen haka, su ga su nan dai, su dollar sign, su wane wa'annan, su irin wa'annan su ake cewa special symbol. So sannan kuma shi 0 and 1 ɗin nan kuma zai iya ɗaukan matakin a ce 0 akwai electric current a computer, ko kuma babu electric current a computer, ko kuma 1 zai iya kasancewa akwai electric current or electric charge a jikin computer. Sannan kamar yadda muka sani, computer tana gudanar da aiki a takaitaccen lokaci, kuma kamar yadda ake cewa ba ta kuskure. In ka kai kuskure, kai ne yadda ka shirya ta kai kuskure, amma yadda ka shirya ta ɗin haka za ta ci gaba da maka aiki, sai dai kuma in aka samu wata matsalar lalacewa ko wani abu. Amma dai yadda ka shirya ta kullum abin da za ta baka. Shi yasa ake cewa computers are good in repetitive task, ma'ana ayyukan da suke za a ci gaba da maimaita su kullum kullum, saboda kawai haka ka tsara ta ka yi wannan. Shi yasa aka ce mata computers are excellent at computation and repetitive task. Sannan kuma tana da ɓangarorin da za ka saka mata, ma'ana abin da kake so ta yi maka processing shine that's data. There are components that will accept data, components that which you'll use as input to the data, the storage component, data processing component, and data output component. Input component su ne kamar su mouse da muke kira, ko kuma su keyboard wanda muke daddannawa, kamar yadda na daddanna wannan haka. Kaga na yi inputting kenan, na saka abu cikin kwamfuta kenan, wannan shine. To abun da na danna kuma na danna yanzu a nan, abun kuma da ya fito a nan screen ɗin shine kuma output, shine output component, shine monitor ɗin nan kenan da muke ce masa monitor. Sannan kuma akwai data processing wanda shi kuma a cikin kwamfuta yake, injin kwamfuta ɗin kenan, that's the CPU. Shi kuma shine yake karɓa abun da na danna ya jujjuya shi, Tunda zai shiga a matsayin 0 da 1, 0 da 1, sai ya juya shi, shi kuma ya fito min da shi a screen ɗin nan, ni kuma yanda zan fahimta. To akwai abubuwa da dama da suke faruwa a ƙasan ciki kafin ya fito, amma ga ya nan da nan da na yi zan samu sakamakon abin da nake buƙata da kuma output storage. So akwai kuma logic circuit wanda su ne a cikin CPU ɗin wanda suke wani abubuwa. Wannan abubuwa ne wanda kawai dai za mu ba da su a high level language, tunda wannan ba darasi ne akan ainihin computing, computer hardware and technology and how it operates ba. Wannan akan simple Python programming ne. Wannan shine makasudin class ɗin. Kawai dai wannan muna ba da kamar mai ake cewa ɗan share hanya ne muke yi game da wannan. To wannan shine dai computer. To za kuma mu ba da ɗan takaitaccen tarihin ita computer ɗin yadda ta taso. Shine muke cewa computer generation. Shine kamar daga ƙarnin da ta fara, kamar yadda muka ce duk dai mu a nan yawanci yadda tarihin kwamfuta ya taso, duk da dai muna ganin kamar wani sabon abu ne da zamani ya zo da shi. To amma dai mu dai ta girme mu sosai, nesa ba kusa ba. Tunda kamar dai computers ɗin da suka faro asali wanda suka gina sosai akan wacce muke amfani da su sun samu asali ne shekara wajen 60 da wani abu da suka wuce. Kun ga ko shekara 60 da wani abu ba nan kusa ba ne ba. To ɗan adam shi dai dama haka Allah ya yi shi, yana da basira da hazaƙa, kuma yana so ya ga ya kyautata abu kuma ya yi abu, ya ƙirƙira abun da zai samu ya samu sauƙi akan abubuwan da yake. Shine abin da Bature yake cewa human ingenuity and urge for ease. Muna son mu samu abin da za mu sauƙaƙa kanmu. To yana daga cikin abubuwan da ya sa mutane suka dinga tunanin na'urori, abubuwa da dama. Duk abubuwan da kuka ana ƙirƙira ana waye suna sauƙaƙa al'amura, ayyuka. Duk yana daga cikin tunani da baiwa da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hore wa ɗan adam na ilimi, ya yi tunani akan abu kamar yadda ya ce ya sanar da ɗan adam ilimi. To duk wannan suna daga cikin ilimukan da Allah ya sanar da ɗan adam. To don haka nan gaba wanda shekaru in ba ma nan ko muna nan ɗin ma ba mu san abubuwan da za a ƙirƙira ba a yi amfani da su. To a cikin irin wannan tunane-tunanen ne aka yi tunanin kwamfuta wanda yake is a tool. Tool kuma shine duk wani abu da zai sauwaƙe maka ka yi aiki, wanda ake cewa kamar ka ce toolbox inda duk kayan ayyukanka suke ciki. To computer is a tool. Abu ne wanda zai sauwaƙe maka ka yi aiki. Na farko akwai first generation computers, su ne wanda suka ainihin su ne iyayen kwamfuta yanzu da aka fara. Na farko da aka ƙirƙiri wannan basirar, okay, aka yi tunanin me sa ba za mu ƙirƙiri wani abu wanda zai sauwaƙa mana yadda muke lissafin abubuwa ba ko yadda muke aiwatar da abubuwanmu na yau da kullum. Mutane suka zauna suka yi tunani suka fara haɗawa. To kamar yadda ka san mafarin abu, sanda ka fara shi ba zai zamana ya zamana abin da ake cewa is perfect ba ko kuma dai yana ya karɓu sosai. Sai a hankali with time ana ƙara gyarawa abin, ana ƙara improving ɗinsa har kuma ya kai matakin da na san barka. Kamar ko wannan bidiyon da muke yanzu muke jajjaɓukawa, kaga kila wala Allah nan gaba mu yi improving abin kamar ma yadda na faɗa ɗazu cewa kun ga text ɗin yanzu ya yi yawa, ba a yi shi in it's not well structured, ba slide, lecture note ɗin is not yet ready, gashi dai gashi nan dai, amma dai an fara. Wala Allah nan gaba za ka ga kuma abin an gyara shi kuma ya karɓu sosai. To haka shi ma computer technology na farko, su wa'annan first generation computers ɗin akwai technology inda suke amfani da shi sai ake cewa vacuum tube. Kamar yadda za ku fahimci vacuum tube ɗin nan, kamar dai ka ce ƙwan lantarki, irin ƙwan lantarki ɗin nan da ake da za ka ga yanzu na ga ba a yawan amfani da su, wanda muke ce masa kendir, irin dogon kendir na fluorescent ɗin nan. So su amma suna da yawa, su ne computing wannan ake jejjera su aka haɗa su, su ne computing component ɗin device ɗin da suke cikin computer da ake amfani da ita ta farko. Kuma irin computers ɗin farko irin shirgegiyar computer ce ƙatuwa, sai ta cika ɗaki biyu, irin ɗakunan mu sai ta cika ɗaki biyu fam. Shine ita ce wannan, ita ce computer guda ɗaya. Ba kamar yadda muke da computer ba yanzu sai ka ɗauke ta a cikin jaka kai ta yawo da ita ko kuma ka ɗora a cinya kamar yadda ake cewa laptop, ka ɗora ta a cinya kana aiki.
Ko kuma wani abu haka. To kwamfutar farko ɗaki, wani ɗakin guda biyu ma ba zai ɗauke ta ba saboda girmanta, kuma haka wannan tube ɗin suke yi. To don haka sai kana da ƙaton fili za ka iya ajiye kwamfuta guda ɗaya, kuma ba kowa ne ma zai iya siyan ta ba ko ya amfani da ita. Sannan akwai tana amfani da abin da ake cewa magnetic drum as a memory, kamar mu inda muke cewa mayen ƙarfe. To da shi mayen ƙarfen nan aka sarrafa shi ne yake zama kamar shine ƙwaƙwalwar kwamfuta ɗin. Shi ne yake ajiye mata duk wani saƙo da aka bata ko kuma saƙo da za ta fitar ta ajiye. Sannan akwai abin da ake cewa machine level language, yaren da take amfani da shi dai kamar dai shine zero and one da muka ce. Kuma ana amfani da ita ta gudanar da aiki guda ɗaya. It means it is not flexible. Ma'ana cewa tana aiki guda ɗaya shine kamar idan ka ƙera wannan kwamfuta, ok, misali wannan kwamfuta da na ƙera na yi ta ne kawai ta dinga tara min ɗaya zuwa 10, shikenan. Idan ka bata wani abu ba za ta iya ba, amma ba kamar computers ɗinmu na yanzu wanda ake ce musu multitask. They are quite flexible. Za ka iya sarrafa su ka yi komai da su, ka sa kaza, ba wai lalle a ce maka a'a aiki ɗaya za ta yi ba, daga wannan aikin ba za ta ƙara wani aikin ba. Misali ka ce ko a asibiti a ce wannan mutumin shi allura kawai zai yi, daga allura ko bandeji ba zai ɗaura ba, ko kuma a'a miƙo min wannan bandejin ba zai yi ba, shi dai aikinsa kawai ya yi allura. Akwai kuma wanda a'a zai yi allura, zai miƙo bandeji, zai ɗaura bandeji, zai sa wa mara lafiya ruwa, kaza kaza. Yana da wannan different roles da yake yi. To amma computers ɗin farko ita kawai kamar ka ce wannan shi kawai allura kawai yake, saboda ba wai ko kuma kawai ita ya iya, ba zai iya sauran wani abu. In ka ba shi wani abu to zai jajjaɓa ne. To shine abin da ake cewa babu flexibility. Wannan abin da aka ce ta yi kawai shi kaɗai take yi. Sannan kuma tana karɓar saƙo using abin da ake cewa masa punch card. Na so na samu hotonsa na saka amma ban saka ba, amma dai nan gaba idan lecture material ɗin ya zama ready ko kuma ga masu buƙata in akwai request ɗin hakan, zan yi ƙoƙari na sassaka wannan abubuwan. Sannan kuma tana buƙatar gurin da yake akwai iska da sanyi. Banda cewa tana buƙatar ƙaton guri, ƙaton ɗaki, tana buƙatar kuma ya zamana akwai constant airflow to maintain cool temperature. Saboda idan ta yi zafi wannan vacuum tubes ɗin nan wannan da muka ce sai su yi bindiga. Ko guda ɗaya ko biyu ko ma nawa ba a sani ba za su iya bindiga, kuma ko ya ɗaya ya samu matsala ba za ta yi aiki ba. Wannan kwamfutar za ta zama ta kashe kanta, ba za ta iya aiki ba. It will shut down unless wannan tube ɗin da ya samu matsala an yi figuring ɗinsa out kuma an gyara shi. Kuma abin da za a yi kawai a nemo shi, a cire shi, a kawo sabo a saka, shine kawai wannan ɗin, sannan za ta dawo ta ci gaba da aiki. To tashin hankalin shine kafin ma ka san wane tube ne ya lalace shine matsala. Shine kamar ake cewa neman allura a cikin ciyawa. Saboda suna da yawa, sun fi dubu sama da 20,000 irin wannan tubes ɗin a cikin kwamfuta guda ɗaya. To ka ma san wanne ne ya lalace ka canza shi, a nan ma tashin hankalin yake. To don haka a yi avoiding wannan ma kada me ake cewa maganin kada a yi kada a fara. Ya zamana kullum cikin ɗakin da take akwai sanyi, akwai iska sosai yanda ba za ta yi zafi ba. Dan da ta yi zafi wani abin zai yi bindiga. To sannan kuma duk da girmanta da wannan wahalar da ta ba mutane, abin da ake ce computing power ɗinta, abin da za ta iya yi bai fi na ƴar calculator da muke amfani da ita ba, ko kuma ka je shago ka ga mai shago ya ɗauko ƴar calculator ya daddanna kuɗin da ya kama. To duk aikin da ta yi bai wuce wannan ɗan aikin da take yi ba, duk wannan tsadar da aka shawa da wahala da gina ta da waye da waye. Amma dai maƙasudin abin shine an riga an sa ɗan ba an fara. Dama ba wai don ka fara abu ka ce lalle lokacin da ka fara za ka samu wannan sakamakon da kake so mai kyau ba ko kuma kaza, a'a. You just have to start somewhere. Sai a hankali wani abu ma kai za ka fara shi sanda ma abin zai kai wani mataki kai baka nan. To kamar su wanda suke wannan ɗin yanzu ba ma sa nan tuntuni. Yanzu in suka zo ba za su san irin suka ga ci gaban da aka samu sai su yi mamaki. To shine. To misalan computers ɗin irin na farko ɗin su ne kamar wanda ake cewa UNIVAC da kuma ENIAC, wanda kamar University in Pennsylvania akwai su a Wanda aka fara misalin irin inda aka fara amfani da su don aka ƙera su. To yanzu dai suna gidan tarihi, kamar ka ce wanda suna gidan tarihi a ajiye, sai dai in ka je ka gani kawai ka ce, "Oh, to waɗannan su ne na zamanin farko." To sai kuma wanda suka zo zamani na biyu, wanda ake cewa second generation computers. Su ne wanda suka zo late 50s, wajejen ƙarshen 1950s, precisely 1956 to 1967. So a nan ne aka samu abin da ake cewa major breakthrough in computing. Aka samu gagarumin ci gaba a ɓangaren computer, inda aka yi ƙirƙiri abin da ake cewa transistors. Su transistors ɗin za mu gani me suke yi da kuma amfanin su. So su transistors, kuma su wannan transistors ɗin kuma aka saka su akan abin da ake cewa integrated circuit. Integrated circuit, wanda shi ne yake is a component da ya tattara abubuwa da dama akan component guda ɗaya. Za mu ga wannan abubuwan da shi integrated circuit ne ke kunshe da su. To a cikin second generation computers an samu gagarumin ci gaba. Akwai reduction in power consumption and heat, kamar yadda muka gani cewa wancan suna buƙatar iska da waye da waye kafin su yi aiki. Sannan kuma suka zo mana tsadarsu ta ragu, sannan kuma an rage size ɗinsu, girmansu. Maimakon a ce kana buƙatar ƙaton ɗaki, to kila rabin ɗaki ya ishe ka ka ajiye ta, ko kuma ƙasa da haka ma. Sannan kuma aka fara ƙirƙirar abin da ake cewa programming languages, wanda shine ma ainihin makasudin wannan darasin namu. A nan aka fara ƙirƙirar language da ake cewa Fortran, Formula Translation, da kuma COBOL. Duk programming languages ne, su ne wanda 'yan sahun farko-farko da aka fara amfani da su. Sannan kuma kwamfuta takan iya adana saƙo a cikin memory, tunda kwamfuta su wa'annan ba sa iya adana saƙo, su dai a lokacin ka yi operating da su ka ajiye shi kenan, ba za ka iya ajiye saƙo a lokacin ba. To su wannan computers ɗin za ka iya adana saƙo, suna da abin da ake cewa memory, kuma za su karɓi instructions su kuma adana shi. So wannan ba ƙaramin sauwaƙe abubuwa ya yi ba, saboda to yau kamar yadda muke magana, shi transistor is a container of the electronic circuits, wanda su shine yake ɗauke kamar ko a cikin rediyoyi ko kuma wani waya in ma da wanda suke ɓangaren computer architecture da waye, za ku ga 'yan wasu 'yan maƙulutai maƙulutai haka a cikin kwamfuta. Wannan a cikin wani ɗan kamar faranti haka da an sassoka su da wayoyi, an wani haɗe su, wannan shi ake cewa integrated circuit. Wannan kowanne da aikin da yake yi, kuma ana yin su ne da abin da ake cewa silicon, wanda silicon da ƙasa yake, wani sinadari ne, kamar da za ku ji an ce Silicon Valley wanda yake a America, wanda a nan kamfanin su Google, su Facebook, duk dai manya-manyan kamfanin harkar kwamfuta ɗin nan da ake na duniya, a nan Silicon Valley ɗin suke. Kuma a nan Silicon Valley ɗin, kamar yadda kun ga sunan ya zo, Silicon Valley ma ake ce masa, saboda shi transistor ɗin nan da wannan silicon ɗin ake yin amfani da shi. Kuma shi silicon wanda ake kira ake ce masa silicon chip. So shi integrated circuits ne yana ɗauke da wa'annan transistors ɗin da yawa, in thousands ɗinsu yake ɗauke da su. Sannan kuma yanayin yadda aka shirya wannan transistors ɗin da kuma abubuwan da aka saka, akwai different levels na shi IC ɗin da ake cewa integrated circuit. Akwai wanda muke cewa small scale, akwai medium, akwai large scale and what have you. To small scale shine at least za ka samu about 100 electronic components per chip. Za ka samu sama da 100 electronic components. Electronic components ɗin za su iya kasancewa wannan transistors ɗin da logic gates ɗin wanda suke gudanar da ayyuka daban-daban a cikin kwamfuta. To adadin electronic components ɗin shi yake nuna adadin wani irin integration. Shine ka kawo abubuwa ka harhaɗa su guri ɗaya, integrate. Za ka ji an ce ko a maths ma akwai, za ka ga wanda differentiation, calculus, differentiation and integration. Integration, ka ɗauko wannan ka haɗa da wannan, ka ɗauko wannan ka haɗa da wannan, kamar ka cakuɗa abubuwa, ka shi ake cewa integration. To shi integrated circuit scale integration ɗin akwai different components da yake ɗaukowa ya harhaɗa su, kamar wani abin da muke cewa kamar faranti. Ka ɗauko a soka wannan, a haɗa wannan, a soka wannan kuma, amma dai They are in one way or the other connected to one another. Wannan input ɗin wannan shi zai kai wannan, wannan kowanne daidai akwai aikinsa, suna da alaƙa da juna. To adadin components nan da aka saka a wannan farantin shi yake baka adadin wani irin integrated circuit kake amfani da shi. Akwai medium size wanda shi ne yake containing about 100 to 3000 components. Akwai large scale wanda yake ɗauke da about 3000 to 10,000. Akwai kuma very large scale wanda yake ya fara daga 100,000 zuwa miliyan 1. Akwai kuma ultra large wanda shi kuma daga miliyan 1 yake farawa kuma zuwa sama. Wannan miliyan 1n zuwa sama, ka yi imagining a ɗan faranti ɗaya aka yi haka aka shirya maka wannan components ɗin duk, kuma kowanne yana alaƙa da juna, suna aiki tare. To don haka wannan yana daga cikin babban gagarumar gudunmawar da aka samu a ɓangaren computer technology. Kuma ƙirƙirar wannan integrated circuit ɗin shi ya ƙara janyowa girman kwamfuta ya ragu, saboda idan vacuum tube ɗin nan guda ɗaya da ake amfani da shi, to yanzu a ɗan ƙaramin faranti ɗaya za ka saka abin da zai yi aikin da wannan manya-manyan vacuum tubes ɗin da suke na computers ɗin farko wanda suke sun fi sama da 20,000. Amma a ɗan faranti guda ɗaya na kwamfuta ɗin yanzu sai ka ga ka saka wannan abubuwan ɗin ya ninka aikin da wancan zai yi maka sau 100 ko fiye da haka ma. To wannan shine abin da second generation computer suka yi aka samu. Kuma wannan fa ku duba tun daga 1956 zuwa 1963, lokacin da Najeriya ma ta samu 'yancin kanta. A lokacin ma tuni har an riga an yi wannan abun. Kuma kun ga yanzu shekarar Najeriya wajen nawa daga 1956 zuwa 1963? Kun gani ba ƙaramin shekaru ba ne ba. Dan kuma third generation computers, in za ku gani ɓangaren second generation ɗin nan akwai so many things that happen to the computing world. Gashi nan, shi sa za ku ga gashi nan ma abubuwa da yawa sun faru sun wannan. Sai kuma third generation computers, daga nan kuma aka ƙara inganta ainihin technology ɗin, information technology ɗin. Sannan kuma integration, speed and size wanda ake cewa miniaturization, maybe ƙanƙantar da abu, aka ƙara ƙanƙantar da abu. Tunda in dai har za ka iya integrating so many components a ciki a kan ɗan faranti guda ɗaya, to it means abu zai iya ƙara zama kuma ka rage girmansa yanda ya kamata matuƙa ainun. Wanda za ka ga abin da ake cewa chips, wani abu ma yanzu sai ka ga kwamfuta ce za ka ga an saka a cikin fatan mutum kuma tana ba da saƙo, ta fitar da saƙo, ta karɓi saƙo. To duk yana daga cikin abin da ake cewa integration of integrated circuit, so da miniaturization ɗin nan. Sannan kuma akwai ɓangarori na kwamfuta da aka ƙirƙira a lokacin, su ne kamar su keyboard, under wannan ɗin su keyboard for input kamar yadda muka yi misali a farko, su display terminals shine monitor, sannan kuma da output components wanda kwamfuta take fitar da wannan da saƙo. Kuma kwamfuta suka zamana mutane suna amfani da su, tunda in kun ga a zamanin farko ba kowa ne ma yake iya amfani ka ganta ma a lokacin, ka ga kwamfutan ma wani kayan gabas ne, ballantana ma a ce har kana da ita. To haka a second generation ɗin ma dai bata zamana kowa zai iya samu ba. Amma dai a third generation computer shine akasarin jama'a suka fara samu, suna da kwamfuta tasu, suna ɗan aikace-aikacen ayyukan da za su yi da ita a wannan lokaci. Sannan kuma a lokacin ne aka ƙirƙiri abin da ake cewa operating system, wanda shine yake gudanar da al'amuran cikin kwamfuta ɗin. Shi yake sasantawa ko kuma yake ba da wata ƙa'ida, yake shirya yanda software da hardware na kwamfuta ɗin za su yi aiki tare. Shine kamar coordinator ɗin shi da ake cewa. Sai kuma muka zo fourth generation computers. Su kuma fourth generation computers ɗin nan shi kuma shine aka samu abin da ake cewa microprocessor. Processor actually shine abin da yake processing abu, wanda yake sarrafa abu. To micro kuma ɗan abu ɗan ƙarami. To microprocessor aka samu a fourth generation computers. Sannan ta yi integrating, muna da wannan abin da muke cewa IC, integrated circuit, wanda we just discussed, CPU, the central processing unit, and the control unit. To duk wannan abubuwan guda uku kuma aka haɗe su Kamar ka ce a faranti ɗaya. Da mun duba a second generation muna da integrated circuits na akan faranti ɗaya. To yanzu kuma aka zo aka ƙara da integrated circuit da CPU da control unit. Kana da complete computer a kan ɗan faranti guda ɗaya. Sai kuma a lokacin kamar su mobile phones, a lokacin su ma suka fara amfani da wannan su integrated circuits ɗin nan, suka dinga saka su CPU a cikin waya. Wayoyin da muke amfani da su duk suna daga cikin nau'in abubuwan da suke da su CPU, suke da integrated circuits ɗin nan, suke da su control unit. Kwamfutoci ne a cikin wayoyin namu, ga su nan duk muna amfani da su. Sannan kuma a lokacin ne network na kwamfuta ya fara yawaita har ta kai ga kuma ƙirƙira abin da ake cewa yanzu internet, wanda gashi ta dalilin wannan ɗin ci gaban da aka samu da waye wannan bidiyo ɗin kila kuke sauraron ta, kuke jin ta. Sai kuma fifth generation computers, wanda shine wannan zamanin da muke ciki. Daga nan aka ƙara inganta aikin da kwamfuta za ta iya yi matuƙa, har ake ganin ma kwamfuta ita ma tana da basira kamar yadda ɗan adam yake. Amma dai wannan kawai ana abin da bature ke cewa exaggeration, haka dai ake wannan, amma dai ba za ta iya kaiwa ga tunani ko wannan ɗin wannan ɗan adam ba, tunda dai ɗan adam ɗin ne yake yin ta, kuma ba zai yi abin da zai shallake tunaninsa ba. To shine dai, amma dai haka za a kai da ana ce mata artificial intelligence. To computers ɗin da ake ƙoƙarin ginawa kenan a wannan zamani. Sannan kuma akwai duk da ci gaban da aka samu a ɓangaren integrated circuit, za ku ga cewa an samu gagarumar ci gaba a wannan, amma to saboda an cunkushe su a guri ɗaya, su wannan abin da ake cewa integrated circuit, kamar yadda muka faɗa, integrate, ka integrating, ka ɗauko abubuwa ka haɗe su gu ɗaya. To za ku ga an haɗa circuits ɗin, components ɗin, an cunkushe su guri ɗaya. Kaga in aka cunkushe abu guri ɗaya, akwai yiwuwar cewa kenan babu, ba za a sarara sosai ba. To don haka gurin yana musu matsi, sannan kuma akwai zafi, tunda kowanne in yana aiki suna generating, akwai zafi da suke fitarwa, zafin da ya isa ma ka dafa ƙwai idan ka bar shi zuwa wani lokaci. Ko kwamfuta za ku gani in kana amfani da laptop ɗinka, za ka ji wata fanka, dole ka ga sai ka tana da fanka, duk da fankan na yi wani lokacin sai ka ji ƙasan kwamfutar taka yayi zafi. To wannan zafin duk saboda shi wannan integration na different circuit components da aka yi guri ɗaya da kuma yanayin aikin da suke ne shi yake fitar da wannan zafin. To wannan zafin shi ma ba ƙaramin challenge ba ne ba. To wannan, to shi fifth generation computers ɗin su ma yana duba yiwuwar yadda za a shawo kan wannan matsalar ta zafi da kwamfuta take yi da waye haka. Sannan computers ɗin wannan zamanin da aka yi, akwai computers ɗin da aka yi wanda ake cewa pattern recognition. Kwamfuta za ta iya ɗaukar hotonka ta gane ka, ta ce ta ɗau hotonka ta ce a wannan ai wane ne, ko kuma za ka dangwala ɗan yatsanka sai ta gani sai ta ce ok, wannan ai dangwalen yatsan wane ne. To wannan su ake cewa pattern recognition. Ko kuma kai magana, voice recognition. In kwamfutar ka ce za ka ce, "Ke kwamfuta, buɗe mun feji kaza," ta gane muryarka sai ta buɗe maka. To da dai kuma sauran irin wannan abu. Kuma abubuwan da ake cewa na decision making shine kamar yin yanke hukunci. Za ka iya bata kaza kaza, kwamfuta gashi akai kaza akai kaza, sai ka bata, ita kuma sai ta baka hukunci akan abun da ya faru. To wannan dai ba wai wannan. Sai kuma NLP capability, NLP which is basically natural language processing. Kwamfuta tana iya sarrafa yare na mutum. To kamar yanzu yare kun san ba ƙaramin abu ne mai matuƙar wahala, kamar yadda ma na faɗa a darasin farko cewa saboda katanga da yare kan iya sakawa ta wajen fahimtar abu, shi sa ma yana daga cikin abin da ya sa muke bayanin wannan abun yawanci a Hausance. To computers ɗin yanzu ana yin su yadda za su iya fahimtar yarurruka, shine muke cewa natural language processing capability. Sannan kuma akwai abin da ake cewa computers suna supporting parallelism. In ka ce what we basically mean by parallelism is Kamar kana da wani aiki da za a yi. To misali ka ce a zana maka, ko kuma misali ka ce a irga maka daga 1 zuwa 10. Ka ce, "Wane, irga min daga 1 zuwa 10." To wanan nan yana yi ɗaya, biyu, uku, amma kuma sai ka ga kuma su huɗu ne, sai ka ce, "To a'a, kai irga daga 1 zuwa 3, kai kuma daga 4 zuwa 6, kai kuma daga 7 zuwa 10." To kaga ka raba aikin, aikin guda ɗaya ne dai so kake a lissafa maka abu zuwa 10. Sai ka raba shi ga mutane uku su yi maka, saboda kaga shi wannan mai daga 1 zuwa 3 ya yi nasa ɓangaren, sai kuma daga 4 zuwa 6 ya yi nasa, daga shida shi kuma zai ɗauka daga nan ya ƙarasa zuwa 10. To wannan shi ake cewa parallelism. Kowanne suna yin sa in parallel, amma dai a ƙarshe suna so su cimma wata akwai goal ɗin da suke so su cimma, kuma goal ɗin dai guda ɗaya ce. To shine ake cewa, to computers ɗin yanzu za ka iya samun computer da take da different processors wanda suna aiki akan task ɗaya, amma kowa akwai ɓangaren da yake aiki na wannan matsala ce guda ɗaya, amma kuma an raba matsalar kashi-kashi ganda, ok, kai kai wannan ɓangaren, kai kai wannan ɓangaren, kai kai wannan ɓangaren, in muka haɗa sai mu haɗa, sai mu tashi, sai mu samu solution ɗin da muke buƙata. To shine ake cewa parallelism. Computers ɗin kuma wannan generation ɗin are very good in parallel computing. Sai kuma, well, shine dai wannan dai parallel computing da kuma complex problems can well be written in a way da computer ɗin za ta iya fahimtar su kuma ta yi amfani da su. Sannan kuma duk da haka, wannan ci gaban da aka samu, ka san shi ɗan adam aka ce baya gajiya da neman ilimi. To yanzu ana nan kuma ana ta bincike akan yadda za a samu wani nau'i na kwamfuta. Wani daga cikin ɓangaren abubuwan da ake dubawa, akwai ɓangaren da ake cewa na quantum computing da kuma amfani da su nanotechnology su da kuma concept from biology, concept daga chemistry, dai duk wani abu. Kamar misali in ka ɗauki daga ɓangaren chemistry, za ka ji an ce H2O, kamar yadda za a ce H2O ruwa kenan, yana da two atoms of hydrogen da kuma one atom of oxygen, shi ya haɗu ya yi wannan. So akwai so many atoms da ake ganin idan muna da atoms ɗin nan kamar yadda ake da su a chemistry da yawa, wannan atoms ɗin da yawa za a iya mai da su su dinga aiki irin na integrated circuit kamar yadda muka gani a transistor. Tunda transistor mun ga shine kamar is a computing device. Za a iya mai da kowane atom ya zamana za a iya shirya su su dinga yin aiki a cikin kwamfuta kamar yadda transistor yake aiki da irin wannan abubuwan. To duk irin wannan ire-iren wannan abubuwa. To ita harka ta ilimi ba za ka iya cewa abu zai yiwu ko kuma ba zai yiwu ba. Kai dai ka bari, tunda dai abu ne na wata dama da Allah ya fuwace wa ɗan adam. To abin da za a ƙirƙiro kuma zai faru nan gaba, ba ma iya cewa ba. Sai kuma quantum computing, shi ma wani ɓangare ne na ƙirƙira yadda za a samu kwamfuta, wani ɓangare ne na physics da ake cewa quantum, wanda abu zai iya kasancewa a guri biyu kuma a lokaci ɗaya. To wannan abu ne dai mai wani wuyar sha'anin fahimta da waye. Za a iya cewa misali kana da ƙwandala a nan, amma wannan ƙwandalar ka ga dai guda ɗaya ce, amma kuma tana nan a guri biyu. Za ta iya bayyana a guri biyu. Ga shi nan dai guda ɗaya ce. To a dai bar shi dai a quantum computing ɗinsa. To yana daga cikin dai abubuwan da ake ƙoƙarin a yi wannan. So sannan kuma saboda wannan gagarumin cigaban da aka samu, akwai wanda ake cewa John Moore, shugaban Intel, a lokacin da ya yi wannan yake cewa "The power of computing doubles every 2 years." Ma'ana kwamfuta, ƙarfin aikin kwamfuta da yanda ake sarrafa ta kullum, daga lokacin da ya yi wannan magana wajen sama da shekara 20 kenan yanzu. Wajen shekara 20, cewa duk bayan shekara 2 ƙarfin da kwamfuta take shi na sarrafa abu yana ninkawa sau biyu tun daga wannan. Kuma dai tun daga lokacin da ya yi wannan hasashen har yanzu kusan wannan abun yana ɗauka. Ma'ana ƙarfin kwamfuta zai ƙaru amma kuma girmanta yana raguwa.
Ba kamar da ba da tana da shirgegen girma amma kuma ba ta da ƙarfi. To yanzu tana da ƙarfi yadda ya kamata matuƙa, amma kuma ƙarfinta na ƙaruwa, girmanta na raguwa, ƙarfinta na ƙaruwa, girmanta na raguwa, wanda ake cewa reciprocal relationship. Wannan in ya ƙaru, wannan sai ya ragu. Ba kamar wanda ake cewa direct relationship ba, wanda idan wannan ya ƙaru, wannan ma zai ƙaru, in wannan ya ragu, wannan zai ragu. A'a, to shi wannan is a reciprocal relationship. Power ɗinta yana ƙaruwa, girmanta kuma yana raguwa. To kaga in dai ana haka, lokaci kuma zai zo da kila kuma babu kwamfutan ma, tunda kullum tana raguwa tana raguwa, ai za a zo kuma matakin da babu ita. To don haka dole dai sai an kai wani matakin da za a tsaya a ce to mu haƙura dai da wannan size ɗin, a yi retaining ɗinsa, ko kuma a tsallaka wani ɓangaren kuma a ga me za a iya samu. To wannan dai shine. To a wannan ne, wannan shine general concept kenan na kwamfuta da kuma ɗan tarihin yadda ta faru. To akwai kuma types, wanda ake cewa nau'ikan kwamfuta. Muna da nau'ika generally, an yi classifying ɗinsu akan wanda ake cewa super computer, akwai mini computer, akwai kuma micro computer. Misalin kamar ka ce super computers irin manya-manyan computers ne, manya a nan in terms of suna da girma ɗin quite alright, sannan kuma computing power ɗinsu is exceptionally fast. Saboda ana amfani da su a wasu matakan wasu ayyuka na musamman, misali a ɓangaren maybe yan astronomy ko kuma weather forecast, wanda za ga manyan gidajen sadarwa kamar su BBC, CNN, su waye suna da irin wannan wanda suke forecasting weather da yadda abubuwa suke. Akwai kuma mini computers wanda muke amfani da su, da kuma micro computers yan ƙanana wanda suke cikin abubuwa, embedded systems da waye. To su ne dai different classification. Sannan ana categorizing computers ɗin nan based on size ɗinsu, ma'ana girmansu, da kuma aikin da ake so su yi wannan computers. Akwai computers ɗin da suke special purpose computers ne, kamar misali su super computers ɗin nan. Akwai wanda an yi su kawai su processing very large amount of data kuma for a specific purpose. Sannan kuma akwai signal type. Signal type ɗin nan wanda zai iya kasancewa ko digital ko kuma analog ko kuma a combination of both. Zai iya kasancewa akwai digital, akwai analog ɗin a jikin computer at the same time, wanda ita ake cewa hybrid computer. So depending on the computer type and the different feature the computer is possessing, shine wannan zai baka damar ka saka ita computer ɗin a wannan gidajen, ko super computer ko mini computer ce ko micro computer. To sai computer programming language. Wannan shine zai kasance ɗan ba da haske ne akan abun da za mu tattauna akan darasinmu na gaba. Amma kafin nan, kamar yadda muka ce, language shi wani tool ne shi ma da mutane suke amfani da shi saboda su sadar da bayani tare da 'yan uwansu. Shi yana yake ba mu damar mu magana da 'yan uwanmu mutane, sannan kuma mu faɗi abin da yake ranmu. Misali, in dai kuma ba za ka yi magana ba, sai dai ka yi amfani da abin da ake cewa sign language, kamar yadda kurame suke amfani da shi. Ka yi amfani da hannu ko wani abu, ko in ka iya rubutu ka rubuta a karanta. To Allah ya hore mana mai amfani da magana in faɗi abin da yake raina ta language, kai ma ka faɗa sai mu fahimta. Idan ba a magana, just imagine ya kenan za a iya communicating, ya za a iya faɗa, okay, ga abin da na yi tunani a raina? So da abin da ka yi tunani a ranka yana ranka, amma sai ka yi magana, sai ka faɗe shi ka rubuta, shine wannan za a samu mutane za su gani, za su ji. Shine abin da ake cewa natural language. Sannan kowace al'umma tana da nata yaren da take amfani da shi da kuma tattauna al'amuran yau da kullum, na harkar ilimi, na harkar zamantakewa, na harkar komai dai suna da yarensu da suke amfani da shi. To za ka iya samun wanda yake kwata-kwata kai baka jin yarensa, shi ma baya jin yarenka. Gashi dai yana magana, kai ma kana magana, amma kai baka san yarensa ba, baka san me yake cewa, baka san me a ransa ba. Shi ma bai san me a ranka ba, baka san me yake cewa, sai dai ku yi ta kuraman kenan kuma.
Gashi kuna magana amma dai kun zama kurame, sai dai ka masa nune da hannu, shi ma ya maka nune da hannu, har kuma dai ku fahimci juna a hankali. Kuma yau da kullum zai ɗan fahimci wani abu daga gunka, kai ma ka fahimci wani abu daga gurinsa, ko kuma dai ku zo ku samu wani abu guda wanda kun yadda akan abun za ku iya amfani da shi, sai ku gina wannan abun ku dinga alaƙa kuma kuna communicating a juna tsakani. To, ɗan adam haka yake wannan. To, computers ɗin su ma haka suke. Ɗan adam yana so ya dinga communicating da computer, so sai ya ƙirƙira abin da ake ce computer programming language, wato yare wanda zai baka damar computer ta san me kake so ka ce, ita ma kuma ta fahimci abin da kake so ka bata, sannan kuma ta dawo maka da abin da kake buƙata. To, don haka sai an ƙirƙiri, shi ɗan adam shi ya ƙirƙiri wannan, shi Allah ya hore masa ya ƙirƙiri kwamfuta ɗin. Bayan ya ƙirƙiri kwamfuta ɗin kuma ya ƙirƙiri yadda za su dinga mu'amala da ita kwamfuta ɗin. To, yadda mu'amalar nan za ta kasance tsakaninka da kwamfuta shine ta ɓangaren abin da ake ce computer programming language. In ka iya computer programming ɗin, shine za ka iya communicating da kwamfuta, kuma za ka iya sa kwamfuta ta maka abin da kake so. Za ka shirya mata, gashi kwamfuta, kaza kaza, abin da nake so kaza kaza kaza, sai ka shirya ta, ka shirya mata, sai ka bata. Ita kuma za ta yi ta yi ta dawo maka da abin da ta baka. Kaga kenan ka yi magana da ita, ta baka amsa, ta yi magana da kai. In ba daidai ba ne ba, za ta dai baka abin da ka bata, abin da ake cewa garbage in, garbage out. Abin da ka bata shi za ta dawo maka da shi. In ka bata abu ba daidai ba, ba daidai za ta dawo maka da shi ba. In daidai ka bata, daidai za ta dawo maka da shi. Ake cewa garbage in, garbage out. To, akwai languages da yawa da aka ƙirƙira domin ɗan adam ya samu ya yi magana da kwamfuta ɗin. Na farkon su, irin 'yan sahun farko dai, kamar su ne wanda muka yi magana a baya: akwai Fortran, akwai COBOL, akwai Pascal, akwai su C, C++, Java, Python. So many programming languages are available. Kuma ana kai ma yanzu zaka iya ƙirƙirar naka language ɗin depending on yadda ka fahimci abin da kuma yadda kake so ka yi shi. Wannan languages ɗin dai an yi su da mathematical formulation da English like sentences da waye, aka haɗa su, ake processing ɗinsu har computer ta fahimci me ake so a ce. To, kai ma ko kai da kai kaɗai ko da wasu abokanku, za ku iya zama ku shirya ku ƙirƙiri wani language naku na daban, kila ko da Hausa ko da wani yare ko da wani waye, yanda dai za ku iya magana da computer ɗin. To, yanzu mu language ɗin da muka ɗauka za mu yi amfani da shi, mu ɗan gwada mu dinga amfani da shi for now, shine wanda muke cewa Python. Shi wannan Python ɗin shine zai kasance darasinmu na nan gaba, kuma a kansa daga yanzu wannan darasin namu zai ci gaba. Za mu ɗora, za mu duba abubuwa da suka shafe shi na iya lokacin da muka samu da kuma yadda Allah ya ba mu damar mu yi abin da za mu iya yi a cikinsa. In akwai wasu tambayoyi ko ƙarin bayani ko kuma wata shawara, to ina mai farin cikin karɓar wannan daga wajen ku. Kwa iya barin saƙo ko kuma comment a ƙarƙashin wannan bidiyo ɗin ko kuma website ɗin da za mu ba da link ɗin nan ba da jimawa ba. Ku huta lafiya. Wassalam.